على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gashi Allah ta'ala sake dawo da domin wannan ɗaki mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello. A yau 22 ga watan 4, hijira na 1444 hijiriya kenan daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai 16 ga watan 17 ko 17 ga watan 11, shekara 2022 miladiya. Muna fata Allah ya mana muwafaka. To muna dai bayani da har yanzu akan babin na yana da tsawo, kusan zama na huɗu kenan, wato nawaya talabul ilm, abinda mutum ya kamata ya kudurce a ransa idan yana neman ilimi, wanda mun kwararo bayani na ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa na 11 muka tsaya, ko za mu tashi na 12. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagora gaba ɗaya. To wannan abubuwa falaloli ne da muke bayani akan ilimi da kuma ladubansu, wanda za mu shiga cikin laduban yau in Allah ta'ala ya sun Allah sa mun kai ƙarshe, ko mu gama ba za mu sake zama na gaba kenan. Allah ya taimake mu. Wancan lokacin ka duba shafi na 46, mun tsaya a na 11, wanda mun karanta shi ma, cewa idan mutum yana neman ilimi ya yi ƙoƙari ya sa wannan al'amari a cikin ransa, shine an asila, ya sa a ransa cewa zai kai ga ila maqami khashiyatillah, zai kai matsayi na masu tsoron Allah. Idan mutum ya nemi ilimi don neman yadda Allah, to Allah zai kai shi mataki wato na masu tsoron Allah, wa mahabbatihi, matsayi wanda Allah ta'ala yake so, zai sanya cikin wanda Allah ta'ala yake son su. Mun karanta ayar Alkur'ani inda take cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kadai waɗanda suke tsoron Allah su ne ma'abuta ilimi, malamai. Wanda ba shi ba bai cikin wannan martaban. Wanda ya jahilci addininsa ba a sashi a ciki. Don wata aya take gaya mana har martaba na uku Allah ta'ala ya sa su, inda Allah yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Anan ma Allah ya sanya su martaba ta uku. Allah ya shaida ba mutum da gaskiya sai shi kadai, haka mala'iku sun shaida, sai suwa kuma mabota ilimi, amma ba ce jahili ya shaida ba. Saboda haka martaba ce mai girma, falala ce mai girma, Allah ta'ala ya baka ilimin shari'a kuma ka dinga aiki da shi. To za mu tashi a na 12 ko na 12 daga cikin wa'annan laduba da ya kama, falaloli da ya kamata mutum ya sa a ransa ya kulle lokacin da yake neman ilimi: al-bu'du an bughdillahi li kulli alimin bid dunya jahilun bil akhirah. Dan adam, al-bu'du an bughdillah, yayi ƙoƙari kana neman ilimin shari'a, al-bu'du an bughdillah, dan adam mai nisanci duk abin da ya sa Allah ya fishi da shi, shine bughdillah. Allah ya tsare mu daga fishin sa. Li kulli alimin, to fishin Allah yana tabbata gawa li kulli alimin bid dunya, ga wanda kawai duniya kada ya sani. Shine Qur'ani yake gaya mana ko alif lam mim gulibatur rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinina lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Wa'ada Allahi la yukhlifu Allahu wa'da walakinna akthar an-nasi la ya'lamun. Sai Allah ya ce me? Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Allah ya ce sun san rayuwar duniya iyakar sani, abin da yake bayyana na duniya za su gaya maka shi, amma abin da ya shafi addini, hum anil akhirati hum ghafilun, amma akan abin da ya shafi lahira gafalallu ne, sun manta da al'amarin Allah, ba sa tuna mutuwa, ba sa tuna cewa akwai ranar za a tada su, shi yasa suke abin da suka ga dama, duniya ta ruɗe su. To saboda haka dan adam ya nisanci duk abin da ya sa Allah ya fushi da shi, ya riƙe duniya kaɗai. Ina za ka? Duniya. Daga ina kake? Duniya yake nema kawai, ya tara, ya tara dai, ba hana ka ba, amma dai mutum ya hattara ya nemi lahirarsa. Yana neman duniyan ko yana neman lahira, abin da zai sa ya tsayu ya yi ibada, ya nemi halaliyarsa. Kuma yake cewa jahilin bil akhira, amma dan adam ya jahilci al'amarin lahira.
Duk alaƙa da Allah ba ruwan shi, al'amarin ilimin addini ba ruwan shi, inda ake karatuka irin wannan masallatai tsakanin magariba da zuwa isha'i ba ruwan shi. Ya je ya sa littafi wurin malami bai da lokaci, ya nemi ilimin ma bai da lokaci. Kullum dai shi he is actively engaged, kullum harkoki sun yawa, ba lokacin da yake da shi a cikin awa 24 da zai ba ma Allah minti 40 babu, har ya koma zuwa ga Allah haka. To wannan an yi asara. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu. Shi ma wannan akwai bayanai a ƙasa wanda za mu karanta. Shi ma yake cewa al'umma kawai rayuwar duniya suka sani, amma game da lahira sun gafala. Saboda haka ya kamata mutum ya hatara. Sai na 13, an akuna bi amanin minan nifaq. Ka sa a ranka lokacin da ke neman ilimi, an akuna bi amani, za ka shiga cikin aminci, minan nifaq, Allah zai raba ka da munafinci. Li'anna al-munafiqa, domin shi munafiki, la yajtami'u fihi husnul sumti wal fiqh fi din. Domin shi munafiki Allah bai hada mai wa'annan ɗabi'u guda biyu. Shine li'anna al-munafiqa la yajtami'u fihi husnul sumt, Allah bai hada mai wannan kyakkyawar ɗabi'a, shine husnul sumt, ka same shi bai cin naman wani, ka same shi cikin natsuwa babu firgici, walal fiqh fi din, kuma Allah bai fahimtar da shi ya fahimci addini, ya fahimta ta hakika. In dai munafiki ne ba bai samu wannan daraja guda biyu, ya zama natsatse cikin hai'a kyakkyawa da ka gan shi na cikin natsuwa, sannan kuma ka gan shi cikin ya fahimci addini fahimta iyakar fahimta, to yana wahala ga munafiki ya tattara wani abu guda biyu, don munafinci bala'i ne, musiba ce. Shi yasa wanda suka gabace mu sun yi shi amma ba su wanye lafiya ba. Kuma har yanzu ba za ka raba majalisi na ilimi ba irin wannan da sauran wurare na alkhairi da halattar munafikai, tunda baka san su ba. Al'amarin da yake cikin zuciya ba za ka ga mutum ka ce wannan munafiki ba, dan baka san gaibi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ma an samu Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'isul munafiqina fil Madina, shine shugaban munafikai a garin Madina. Ya koya wa al'umma ɗalibansa 300 munafinci, kowanne yana da digiri guda uku na munafinci, shine profesansu. Sun ƙware, sun yi zurfi akan munafinci. Ya za a tona asirin musulmi su faɗi, ya za a yi musulunci ya samu tugo, shi aikin kenan kawai. Ya za a yi ma'abota addini sahabban manzon Allah sallama su samu matsala cikin rayuwa. Ya zo ya zauna nan ya zagi manzon Allah sallama, ya zauna can ya zagi sahabbai, ya ce manyan wata ne sun taho gari ma duk sun cinye musu abinci. Maganganu ɗaya bayan ɗaya yana yi yana yi har ɗansa ya ji labarin abin da uban shi yake yi. Ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ɗan shi kuma sunan shi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma sahabiyun jalil, sahabi ne bawan Allah. Ya ce ya manzon Allah, ka yi min izini an adriba unqa abi, in doki wuyan babana. Ka ganin zai san imani ya cika. Mahaifin shi ne shi ya haife shi, amma yana neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bugi wuyan shi ya kai shi lahira, saboda yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cin mutuncin musulunci sabon annabi. Domin idan wanne ya kashe shi, ai kila maka ya samu ɗartacin wani abu a zuciyar shi, bari shi ya kashe shi da kanshi. Annabi ya ce la, kada ka yi haka, rabu da shi, dan kada a ce manzon Allah yana kashe sabon shi. Domin kullum yana cikin masallaci, ana sallah tare da shi, in za a je jihadi a tafi tare da shi. Wani lokacin ya noke ya ki zuwa, wani lokacin ya tafi da wayannan almajiran nasa munafikai guda 300, sai an je tsakiya za a fara yaƙi sai ya janye su ya dawo, sai ya bar manzon Allah ya ga ya za a yi, kuma sai Allah ya ba manzon Allah taimakonsa. Har yanzu wayannan munafikai suna nan, su haɗa wannan malami da wannan fada na yanzu suna nan, su ma akwai ɗalibai munafikai su ma. Ya je ya ce malam wane ya ce kaza, kaman kamalan yanzu ba za ka mai da martani ba, ai ya kamata shi ma a mai kasa ɗaya ko biyu, shi ma sai ya biye mishi. Ai ta hauka, wannan yawon kasa 10, wannan shi ma yawon wannan kasa 10, tsakanin ma ɗalibai sun haɗa su faɗa. Shi bai da wani aiki sai wannan.
Akwai wanda kuma suke tafiya majalisi na malamai inda suke karantarwa, su zauna kawai su ji kuskure nawa malam yayi, sai a yada a ce to yayi kuskure kaza, Allah gafarta malam Ja'far, Allah kai mai afuwa, ka gafarta mishi, kai albarka cikin zuriya da ya bari. Akwai munafikan da suke zuwa, ɗalibai ne fa, amma da sunan ɗalibai, mutum ya tafi har Maiduguri ya zauna a majalisin da ake tafsiri, wai ya gano malam Ja'far kuskure nawa yayi a Ramadana, ya dinga haɗawa. To wannan bai zai amfane ka? Kai aikin banza. Kuma ya kasa kuma ya gane, kuma banda kuskuren da ya yi nawa ne rubuta, kuma daidai din da ya faɗa kuma miliyan nawa ya faɗa daidai. Shi wannan babu, sai dai abin da aka yi na kuskure shi ne za a yaɗa. Wannan ba ƙarin bala'i ba ne, ka ci naman ɗan uwanka, musamman kuma naman malamai irin wa'annan bayan Allah, wanda cin naman su guba ne, duk wanda ya ci kuma zai gama lafiya ba. Shine ka'ida. Shi yasa muke jan hankalin yan uwa har yau fa har gobe, malamai na Ahlus sunna wal jama'a, wallahi kai hatara. In ma kaga ana maganar su, tashi ka ba wurin. Ana zagi, ana cin mutunci, kai ma a yi da kai, to wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Kana wannan, kana wannan, ba za ka gama lafiya ba. Sai ga mutum ƙarshen rayuwar shi ya mutu a lalace, saboda aikin shi kawai zagin malamai na da da na yanzu. Allah ka tsare mu. To saboda haka shi munafiki Allah bai ba shi wa'annan abubuwa guda biyu. Shine ma akwai shi ma dalili akan haka daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah kara mai yadda, manzon Allah sama yake cewa kaslatani, ɗabi'o'i guda biyu, halaye guda biyu, la tajtami'ani fi munafiqin, ba sa haɗuwa ga munafiki ya same su. Abu ne masu tsada, masu daraja, Allah yana ba da su ne ga bayinsa na gargaru, ba munafikai ba. Husnul sumti wala fiqh fi din, wala fiqh fi din. Wannan Imamu Tirmidhi ya fito da wannan. In aka ce husnul sumti, wato hai'arsa, yanayinsa, kaga ta zama yanayi ne na kwanciyar hankali da annashuwa da natsuwa, bai da wannan fahimtar addini babu shi. Qadi yake cewa as-sumt fil asli at-tariq. An ce sumt shine mutum ya zama yana kan hanya madaidaiciya. Sun masta'ila li hadha al-khabar yuqal ma ahsana sumtuhu ay hadiyahu. Kaga mutum yana dan adam ne shiryayye, duk wanda ya gan shi zai mai kalma ta shari'a ce kai bawan Allah shiryayye ne, bai da matsala. To shi munafiki ba a bashi wannan shari'a ta bayin Allah ya samu natsuwa ya dinga aiki na bayin Allah shiryayyu. Shine yake cewa ɗabi'u guda biyu tattara ga munafiki. Na farko husnul sumt, shari'a, ka gan shi ya zama a tsanake shiryayyen bawan Allah. Wala fiqha fi din, haka nan kuma ba zai samu ilimin da zai amfane shi ba a lahira, ko da yayi karatu maza ga bai amfani da shi. Shi wannan bawan Allah at-Turishiti yake cewa haqiqatul fiqh, an aka ce haqiqanin fiqhu fi din, aka ce fahimta addini, ma waqa fil qalb, abin da yake ya damfari a zuciyarka. Karatu ne kai, amma kuma wannan karatun ya yi tasiranci a zuciya, ba a harshe ba kawai. Sun mazahara fil lisan, sai kuma karatun ya bayyana a harshe, amma zuciya ake magana. Ilimin da ka yi amfani da shi ka karanta a wurin malamai, shin ya amfani zuciyarka, yana cikin zuciya ba kawai a harshe yake ba? Na kuma suka karatu amma yana harshe Zazzau Zazzau, suna karatu suna abin da ma'ana kuka saboda zaƙin muryarsu, saboda iya bayaninsu, amma a zuciya fanko ne, ba komai. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To munafiki shi Allah bai bashi wannan abubuwan guda biyu, shari'a tabbatatta da kuma sanya ilimi a zuciya ya amfane shi na duniya da lahira. Munafiki ba a bashi wannan abubuwan guda biyu. Shi ne ke cewa fa afada al-ilma wa awrasa taqwa, sai ya zama ilimin da ya amfane shi, shi bawan Allah, amma munafiki shi bai amfane shi, kuma ilimin ya gada mai da tsoron Allah, dan akwai tsoron Allah ya ba za ka zama munafiki ba. Saboda haka wannan shine abin da mana ya fasara da husnul sumti da kuma alfiqhu fi din. Munafiki ba a bashi wa'ina abubuwa guda biyu, shari'a da natsuwa da kuma fahimtar addini da zai zauna a zuciya aiki da shi, sai dai ta kama kame kawai. Allah ta'ala ka tsare mu. To saboda haka akwai irin wa'annan abubuwan da yawa da ya kamata mu lura da su. Shi yasa can baya da muka dinga karantawa ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da dama. Shi ilimin da muke ta magana a kansa, Ibada ce mafi girman ibadu, ya daga cikin ibadu mafi girma, domin da shi ne bawa zai kai zuwa ga ubangijinsa, ya san Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ba da haƙoƙin da yake kansa, ya ba da haƙoƙin bayin Allah. In bai da ilimin ba zai hannan ba. Shi yasa Allah ta'ala ya dinga yaban ma'abota ilimi, inda yake cewa: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Shin suna daidai wanda ya sani da wanda bai sani ba? Ba ɗaya suke ba. Allah ta'ala ya nuna mana wata aya mun karanta can baya: "Yarfa illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir." Cikin suratul Mujadala Allah yana nuna cewa ma'abota ilimi suna da ɗaukaka, suna da daraja. Yawa, suratul abin nan ba, yarfa Allahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajatin. To saboda haka Allah ta'ala kuma ya sanya ilimi wasila ne, hanya ce mutum ya samu tsoron Allah. Mun karanta shi ma ɗazu: "Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama." Haka man sama ya dinga faɗa cewa: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din." Wanda Allah yake nufi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addinin musulunci, ya gane addinin sa. To wannan Allah yana nufi da alkhairi. Amma wanda ba a nufin shi da alkhairi sai ya ga ba zai san addinin ba, sai ya koma a bauɗi. Allah ya tsare mu. Shi ilimi dai imamul amal, shine jagora na aiki. Dan ba shi ba maganan kuma aikin ma. Fala yasihu al'amalu illa bi ilmin. Aiki bai inganta, duk wani aiki zaka yi na shari'a, sai da ilimi. Shi yasa mutum ya ƙoƙari ya dage ya je makaranta, ke daje ki je makaranta, kowa ya ƙoƙari abin da yake iya, ya san abin da yake. Kada ka zo kana bauta Allah baka san abin da kake ba. To daga nan ne ya zama wajibi akan musulmi, namiji ko mace, ya nemi ilimin shari'a mai amfani wanda zai gyara ibadarsa da aqidarsa. Amma kuma ya kamata an ya ta'adda bi adabi talabul ilmi, mutum ya labtu da laduba na neman ilimi. Fa minha ma yakunu qabla talabul ilmi. Cikin laduban nan akwai abin da ake nema kafin ilimin nema. Ana son kai da kake neman ilimi, kafin ka nemi ilimin ka tattara wa'annan laduba za mu ambata, in kana son ilimin ka yi albarka. Wa minha ma yakunu asna'a, akwai ladabin da ake neman sa lokacin da ake wato koyan ilimin, shi a lokacin ake wannan ladabin. Kaga akwai wanda ake yi kafin a nemi ilimin, akwai wanda kuma tsakiyar ilimin ne, ana neman ilimin ake neman sa, ake amfani da shi, a yi amfani da wannan ladabi. Wala shakka anna talabul ilmi wajibun ala al-insan ila al-mamat. Wannan yake nuna mana kenan neman ilimi wajibi ne akan mutum, namiji ko mace, har zuwa ga mutuwar bawan Allah. Kada ka ce wai kai karatu yanzu shikenan. A'a, abu ne mai faɗi ba. Yasa manzo Allah yake ta addu'a, Allah ta'ala ya umarce shi ma: "Wa qur rabbi zidni ilma", ka ƙara min ilimi. Da bi ilimin da annabi yake shi, amma kullum yana addu'a Allah ya ƙara min ilimi. Saboda kana yaudara da kanka ce wai kai yanzu ka zama professor shikenan komai ka sani, a wannan ƙarya ce. Ka tsaya ka ta addu'a Allah ya ƙara ma ilimi, kana kuma nema, kai ma kana badawa kuma kana nema. Yace wa ha ana za azkur minha ma ne, ya ce gani zan ambato yanzu ma ta yassara li bi aunillahi wa tawfiqi, zai ambato mana laduban nan za su amfane mu a wani neman ilimi. Wa hiya ala annahu tari, ya ce ga su nan kamar za su zo haka. Kaso na farko shine adabun qabl talabil ilmi, laduban da mutum zai nema kafin ya nemi ilimi. Kafin ma ka fara neman ilimin, ga laduban da ake buƙata ka nema. Na ɗaya, al'adabul awwal taharri akalul halal. Mai neman ilimi ya yi kirdado, ya dage, ya yi taka tsantsan wurin fadawa cikin haramun, ya nemi halaliyar shi. In Allah ya taimake ka kana cin halal, to za ga yadda ilimi zai amfane ka, ilimin ka ya ƙara yawa. Amma idan ka shiga kana ɓamayamiya, to wannan fa za a samu matsala mai yawa. Shine taharri akal na ɗaya, ɗan adam ya nemi halaliyarsa. Ya ce fa hadha wajibin ala kulli muslim, wannan wajibi akan kowane musulmi, saboda faɗin Allah da yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum." Ya ku wanda kuka yi imani, ku ci daga abin da muka halatta, muka azurta ku da shi na halaliyarku. Dan halal shine mai daɗi. Cikin suratul Baqara ayat 172, fa akalul halali wajibi, kenan cin halal wajibi ne ala kulli muslimin, akan kowane musulmi. Wa huwa aujabu ala ɗalibin ilmi, amma ya fi zama wajibin wajibi akan ɗalibin ilimi. Wanda yake neman ilimi shi ya fi cancanta da a ce ya ci halaliyarsa, bai ɗauki haramu ba. Ya ce fa inna akal haram, domin cin haramun, yuharrimu barkatul ilm, shi na farko yana haramta maka albarka ilimi, shine babban matsala. Wa yamna'u ijabatu du'a, yana hana kuma amsa addu'a bawan Allah. Ka daga hannu kana addu'a, Allah ya ƙyale ka.
Saboda me? Cin haramun. Kana neman ilimi, ilimi ba albarka, saboda me? Cin haramun. Fa inna nabi sallama, saboda manzon asama zakarar rajula, ya ambaci wani mutum ya ɗilu safara, da yake tsawaita tafiya, ash'asa agbara, yayi butu-butu, yayi ƙura, ya mutse gaba ɗaya, kashi a ya mutse, da ka gan shi kaga matafi. Ya muddu ya dai, wani abin mamaki, wannan mutum ko ya ɗaga hannayensa guda biyu haka ila sama, zuwa sama, yana ya rab, ya rab, ya rab. Domin wa'annan kalmomin suna daga cikin asma'ullahi al'azam, ku riƙe su da kyau. Yana daga cikin sunan da idan bawa ya roƙi Allah su, wallahi Allah zai amsa mishi. Shi yasa annaba za gaba ɗaya addu'a su kenan, rabbi gifirli wa liwalidayya. Ya ga mutumin nan yana cewa ya rab, ya rab, ya mahalicina, ya ubangijina. Sai dai kash, lokacin da yake addu'an nan, wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, abin da yake ci na haramun ne, ba halaliya shi ba ne, shi ya haramta mai karɓan addu'an. Wa mashrabuhu haram, abin da yake sha ma haramun ne. Wa malbasuhu haram, tufafin da ya sa ma yake addu'ar shi ma haramun ne. Wa guziya bil haram, guzurin da ya ɗauka yake tafiya da shi ma a matsayin na matafi shi ma haramun ne. Wasu ma suka fasara guda biyu, ko kuma ma an rene shi, shine wa guziya bil haram, tun yana nursery uban shi yake ci da shi da kuɗin haram, har ya je firamare kuɗin makarantarsa da abin break ɗinsa da biskit ɗinsa da alawarsa da abin da ake same na fruit juice ɗin nan, shi ma duk haramun ne. Shine wa guziya bil haram, har ya je jami'a aka gina yaro da haram gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Wa guziya bil haram fa anna yustajabu lahu lidhalik. Annabi ya ce kaif, ta yaya za a amsa irin wannan bawan Allah in ya daga hannu yana addu'a Allah ya amsa addu'ar shi? Ta yaya? Shine fa anna yustajabu lahu, ya Allah zai amsa addu'arsa lidhalik. Shi ma muka duba dai hadisin ya inganta. Yace wa akalul halal mimma yunirul qalb, shi cin halal fa yana haskaka zuciya. Shi yasa kuskure ne mutum a yanzu ya ce kai malam kuna ta magana halal halal, to wai halal din ma ina take? Mu yanzu ma haramun din muke nema mun rasa, ita ma ta yi wuya. Ya kore ba halal din ma gaba ɗaya, bayan annabi ya gaya mana innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun. Ashe kenan tana nan har ila kiyamin sa'a akwai halal, kai ne dai baka neme ta ba. Ka yi haƙuri kuma akan abin da Allah ya baka, ba sai ka tara ba. Dan shi yake ja mutane su ka tara kuɗi ta kowace hanya. To yake cewa kun ga cin halal mimma yunirul qalb, yana haskaka zuciyar bawa, wa yajlibul barakata fil waqt, kuma a wannan lokacin ma idan kana cin halal Allah ta'ala yakan jawo albarka zuwa rayuwarka, ya sanya albarka cikin rayuwarka. Wa fil quwwa, yakan samu hata ƙarfin jikinka ma zaka samu bambanci ga wanda yake cin haramu, zaka samu lafiya. Wa gairiha, da makamantan irin wa'annan abubuwa na fa'idoji a jikinka, gobe kiyama kuma ka samu sakamako mai tsoka. Wannan shine abu na farko cikin ladabin da ya kamata ɗalibin ilimi ya riƙe. A riƙe ko? Shine me? Cin halal. Allah ka azurta mu da halali. Allahumma kfina bi halalika an haramik waghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma kfina bi halalika an haramik waghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma kfina bi halalika an haramik waghnina bi fadlika amman siwak. Wannan addu'a ya kamata dan adam ya tayaitawa. Allah sai ya taimake ka ka tsaya akan halaliyarka. Allahumma kfina bi halalika, ya Allah ka wadatar da mu da halaliyarmu, an haramik, daga afka a cikin haramun. Wagna bi fadlika amman siwak, ya Allah ta'ala ka wadatar da mu da falalarka ta ishe mu ga abin da yake ba naka ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka mutum ya nemi falalar Allah, ya nemi taimakon Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, ladabin da ya kamata mutum ya fara nema kafin ma ka fara neman ilimi, getta abin da zai je bakin ka, getta abin da zai je kicin ɗinka, getta abin da zai je cikin ka. In kai haka to ka samu mataki na farko da Allah zai albarka cikin ilimin ka. Ku duba magabata fa, daga cikin magabatan nan ko Abu Hanifa ne ko Ahmad bin Hanbal, ɗaya daga cikin su ne yana buƙatar ya ci afil saboda tsoron ma kai ya faɗa cikin shubuha, ba ma haramun ba, shubuha aka ce. Amma an kawo, aka ba da labarin fa an kawo apple na sata a wannan garin, ya ce ya haƙura ma da cin apple a wannan ranar.
Dan kada ya je siyo me apple na haramun, kuma duke ce halal ba da biyar da magabatan da shi yasa Allah ta'ala ya taimake su da ilimi mai amfani. Mu ko ta ina nema ake dai a tara, a ya mutso nan, a ya mutso nan. Kana gidan kana hangen haramun, a ko ina kake zaune ga haramun tana bin ta gaban ka, kana zuwa kana neman ta kuma. To ya Allah zai sa albarka cikin rayuwa? Ya za mu samu sauƙi cikin al'amura? Zai yi wahala. Al'adabu thani, ladabi na biyu, al-iqtisadu fil akli wa shurb. Ɗalibi mai neman wanda zai nemi ilimi, ana buƙata ladabi na biyu ya taƙaita wurin ci da sha. Kada ya dinga abin nan ɗiban abinci sai ya ji ya yi ɗib, yana nishi da ƙyar, ba zai sami ilimi ba. Ba a samun ilimi da haka. Sau da kan kana neman ilimi da gaske, kafin ka fara neman ilimin, nemi halaliyarka. Abu na biyu shine ka takaita wurin cin abinci, da dan ya kashe yunwa kawai bar abincin nan. Haka abin sha shi ma, ka ɗauki abin sha ka dinga sha kana nishi da ƙyar. Ɗalibin ilimi baya haka. Ka sha ɗan daidai ya ishe ka, sai ga ilimi yana shiga cikin jikinka. Wa zalika ma akalil halal, wannan abincin da abin sha ba ka tabbatar cewa halaliyarka ne. Fa inna ɗalibul ilm la budda lahu min al-iktisad fil akl wa shurb. Ɗalibin ilimi dole ne ya takaita wurin cin sa da abin shan sa, kada ya ci da yawa. Li'anna al-ifrad fil akl, domin wuce iyaka wurin ci, wa shurbi da sha, mimma yurisu balatu zihin, yana haifar da wato mutum ya zama cewa kwakwalwa ta toshe, kaga ya zama daƙiƙanci, ya zama daƙiƙi, saboda mai yawanci ya yawa. In ya ɗauki abu yana sha sai ya ji ya sha ya sha har ya yawa. To wayannan abubuwan guda biyu, ci da yawa ya wuce iyaka, haka sha ya wuce iyaka, yakan sanya ƙwaƙwalwa ta dotse, abubuwa bai shiga da yawa. Ya ce wa kaswatun naum, haka nan yawan bacci, wa ƙasar hawas, kuma za a samu kasala. Inda ka ci abinci zai haifar maka da yawan bacci, zai haifar maka da kasala na five sense organs ɗinka. Idan ka zai samu matsala shi ma, kunne haka, ɗanɗanon ka ma zai canja, jin ƙanshin ka ma zai canja. Wannan su ne abubuwa guda biyar da ake magana five sense organs nan, su kan sai sun samu matsala idan kana cin abinci da yawa. Shi yasa wasu za ga ko kun je asibiti ma, wallahi likita zai baka shawara, an duba an duba, a ce ai ba abin da yake damu kai, sai cewa ka rage yawan cin abinci da yawa, za ga lafiyar da za ka samu. Ba a ce ka ci ba, ka ci amma daidai wa daida. Wani ya fara cin abincin nan fa, shi in ya aka subo mishi ya mai yawa, sai kada a bari ya lalace, ya dinga ci, ya dinga ci, yana nishi da kyar. Wannan yana haifar da matsala a cikin jikinka, musamman kwakwalwarka za ta samu matsala ita ma. Ya ce wa ta'arrudul amrad, wani ya jawo cutuka da yawa, kullum cikin ciwo kake saboda tsabar ɗiban girki. Wa zalika kama ƙila, kamar yadda ake cewa, fa inna da'a aksaru ma tarahu. Yace mafi yawan cuta, wani mawaƙi ne cikin waƙensa yake cewa fa inna da'a aktsaru ma tarahu, ya ce ciwo mafi yawa kana ganin sa, yakunu min at-ta'ami aw sharabi, ana samun ciwo abinci ko abin sha. Yasa ƙwararrun likitoci za tambaye kama me kake ci, me kake sha, ya dace da jinin ko bai dace ba. Dan abin da wanda zai ci jininsa ya dace da shi, abin da wanda abin nan bai kamata ya ci ba, in ya ci zai samu matsala. Sai a ce ma ka nisanci kaza da kaza, su suka dace da kai, wannan bai dace da kai ba. To ana samun cutuka mafi yawa a abinci ko a abin sha. Ya ce wa lam yakun ahadun min ahli ilmi min as-salaf salih, babu ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, salafun salih, mausufan bi kasratil akali, babu ɗaya cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in wanda ake siffanta da yawanci. Ka ce wane cikin siffofinsa kai akwai ɗiban girki, sai ya ji ya yi ɗin, babu, ba ka samu wannan siffa. Mana ya ce abadan, har abada. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa rahimahullah, ma shabi'tu munzu 16 sana illa marra. Da bi Imam Shafi ya ce ban taɓa cin abinci na ƙoshi ba na yi ɗib tun shekara 16 sai sau ɗaya a rayuwata. Ya taɓa ji yauce ya ci abinci ya yi ɗib sai sau ɗaya a shekara 16 nan sau ɗaya ne ya san ya ci abinci ya ɗan da yawa haka. Domin akwai sirri a ciki na mai neman ilimi, yana ci kaɗan kaɗan za ga ƙwaƙwalwar shi da taka ba ɗaya ta kai da ke ɗiba da yawa. Fa adkhalat yadayya Fataqayyatuha, ya ce kai duk da haka wannan cin ne da yawa, sai na sanya hannuna, yatsuna a cikin bakina, na amayar da abincin da na ci. Kaga ma bai ma yadda ya zauna ba, dan zai jawo mai matsala ɓangaren ciwo a jikinsa, zai samu matsala saboda yawan ci yayi yawa. Five sense organs ɗin shi za su samu matsala, kunne, ido, haka nan ɗanɗanon ka, harshen ka za su samu matsala. Da Imamu Shafi'i ya ce munzu 16 sana, shekara 16 bai taɓa ci a ya ƙoshi ba sai sau ɗaya. Sau ɗayan ma da ya ci, sai da ya sa yatsansa a bakinsa ya amayar da abin da ya ci, domin su ma abota ilimi ne. Li'anna shaba, domin ci a ƙoshi, yasqulul badan, yana sa jiki yayi nauyi, wa yuqassil qalba, yana sa zuciya ma ta bushe, wa yazilul fitna, yana kuma gusar da wato zurfin ƙwaƙwalwa, tunaninka zai kau, wa yajlibu nawm, zai jawo maka bacci, wa yud'ifu anil ibada, zai sa ka kuma ka samu abin nan rauni wurin ibada. Ibada ma baka yi, ka ci ka koshi, sai me ya rage kawai? Yadda ka ji kif ya faɗa kan gado, addu'an ma babu ita. To da ka dai kana za ka nemi ilimi, yanzu ana gaya mana ne ba kafin mu shiga fage na neman ilimi, mu ci halaliyan mu, sannan mu takaita wurin abinci. In Allah ta'ala ya so za mu sami ilimin nan. Wannan shine laduba kafin mutum ya fara neman ilimin ma. Al'adabu thalis, ladabi na uku, at-takhallus min fudulil kalam wan nawm wa ghayriha. Yace abu na uku, ladabi na uku da ake buƙata kafin ka shiga neman ilimi, at-takhallus min fudulil kalam, dan adam ya wofantar da kansa, ya taka tsantsan daga afka cikin maganganun da ba su da amfani, hira da ba ta da amfani, maganganu na batsa. Wannan ya nisanci bacci, ɗalibin ilimi baya yawan bacci da yawa, wa gairiha, da makamantan irin wani abubuwan, dan zai tashi ya bincike na ilimi zai amfani al'umma. Shi ma bayan ya je ya koya, ya zo ya karantar, ya sake bincike, haka haka ne. To ya ce zai dinga bacci, na zai wannan aiki? Za a yi baccin gwargwadon buƙata. To wa'annan abubuwa kenan yake cewa fa yanbaghi li ɗalibin ilmi, ya kamata li fa yanbaghi lil alimi wa li ɗalibin ilmi, ya kamata ga shi malami da mai neman ilimin kansa, an ya taƙallala min kalam, ya karanta magana. Ba a son malami da yawan surutu, ba a son ɗalibin ilimi mai neman ilimi da yawan magana, ba a buƙata haka. Wannan ba a buƙatar yawan bacci. Wannan buƙatar imkan, in zai bacci ma ya gwargwado. Fa inna kasratun nawmi ghayr matluba li ɗalibin ilm, domin yawan bacci ba a buƙatar da ɗalibin ilimi, dan zai zama kasalalle, ba zai riƙe abubuwa na ilimi ba. Li'annaha tudhi'u al-waqt al-kathir, baccin nan yana ɓata lokuta masu yawa da ya kamata a ce kana bincike, kana wurin neman ilimi, amma kana ta bacci. Wa tu'addi ila al-kasal, kuma bacci yana jawo kasala. Wa irtikha al-hawas, kuma wato wayannan five sense organs din nashi gaba ɗaya samu matsala wurin fahimta, ido ya samu rauni, kunne ya samu rauni saboda yawan baccinka. Wa amma kasatul kalam, amma yawan magana ga ɗalibin ilimi ko malami, fa innaha tushattitu zihin, tana wofantar da ƙwaƙwalwarsa, ta sanya shi ya dinga tunanin abubuwa da dama da ba su da amfani, ta sa wato ƙwaƙwalwa ta ɗaiɗaita wurin kama wannan, ta kama wannan, ta kama wannan. Wa qad turisu al'ujub wa tuqi'u fi saqdi wa dhunubi. To wayannan abubuwa, yawan maganan nan yana sa ɗan adam ya haifa mai ma ya koma yana alfahari da kansa, yana jijji da kai, kuma yana haifar masa ya afka cikin fishin Allah, wa zunub, ya afka cikin zunubi, dan kila zai faɗi abin da Allah baya so, ya ci naman wani, ya zagi wani. Qala Yazid bin Abi Hubayb ko Habib, Yazid bin Abi Hubayb yake cewa inna min fitnatil alim an yakuna al-kalamu ahabbu ilayhi min al-istima'. Yana daga cikin fitina ga mai ilimi, malami ko ɗalibin ilimi, yana daga cikin babban fitina an yakuna al-kalam, ya zama shi magana a wurinsa, ahabbu ilayhi min al-istima', shi yayi magana ya fi son ya dinga magana fiye da a ce ya saurara yana ji. Wanda ba ƙaramin fitina ba ce. Shi yasa mai dabara ko da yaushe in malamai suna nan ya zauna ya dinga sauraron su, ba shi yana kan kujera yana karantarwa ba. Kaga magana ka za ta yi karanci. Ko da yaushe kai sauraro kake, kana sauraron bayan Allah, ya yi maka alheri. Domin yawan magana na ƙayyanta ka je ka afko wata magana ma Ma anzalallahu biha min sultan. Ba wani dalili daga Alkur'ani ko sunna kaje kana ta surutu abin da ma bai dace ba. Gwamma in alkai ne da sauƙi. Yana daga cikin fitina mai girma ga malami ko ɗalibin ilimi ya zama cewa shi yawan zance, magana ta fi soyuwa gare shi fiye da ya saurari wani yana magana da ilimi. Wa fil istima' salama, domin mai mana ya ce a cikin yin shiru akwai kuɓuta. Aiko ba sai ka faɗa ba za a ce ka ce, amma wanda ya shiru ba za a ce ya ce, amma wanda ya faɗa za a ce ya ce. Shi ne ke cewa fil istima' salama, cikin yin shiru kana sauraro akwai kuɓuta. Wa ziyadatun fil ilm, akwai kuma ƙarin ilimi. Kai da kake zaune wani yana karatu kana ji, ko da ka fi shi ilimi, za ka amfana gaya da karatun da yake, saboda wurin sauraro. Shi yasa manyan malamai za ka suna wannan abun, wasu ma ɓoya suke dan an gansu za a tashi. Kamar yadda wani malami babba a Saudiya ya zauna yana karantawa, sai ya ga malami shi wanda ya koya bai yana ƙarami, babban malami ne, yana zuwa ya zauna. Wallahi malam, abun sha'awa yadda suke girma malaman su. Malam mutumin yana zo kawai ya ajiye su kan gaba ɗaya, ya tashi shi, "Marhaban bi shaykhi, tafaddal." Ya ce, "A je ka ci gaba." Ya ce, "Ina ai ko da ba za ka yi karatu ba, ka zauna a kujerar tukunna, ka bani izini in ci gaba." Wallahi malam haka yi. Amma yau ka duba ɗaliban ilimi yau, mutum da ya kai wani abu sai yana zagi malamin shi. Wallahi da kaina na gani a bidiyon nan sun nuna ya sauko daga kujerarsa, ya samu malamin nan ya sumbance shi. Kusan Laraba suna haka su, ba kamar nan ba ne a kama gemun ka a sumbance ka. In nan ne zaka samu dace ka gama gemun sa haka, ce kai mara kunya ne kai. Su ka girmamawa ne. Shi yasa kai abin inda mutane suka saba abu kai musu, inda ba a saba kai wanda sai ka sha duka. Wallahi bawan Allah haka ya zo ya zauna, sannan ya sauka ya ce, "Idlis, ka zauna." Ya koma yana sauran abin da ɗalibin shi yake faɗa. Amma mu yanzu babu wannan, saboda san ranmu ya yi yawa. Ɗayan kaɗan ne cikin malamanmu, wa'azin ƙasa ne ake yi, na lokal gamman ne. Wayannan malaman da suke wa'azin suna jawo ɗalibansu su ma su hau kan wannan mumbarin su yi wa'azi, saboda gobe kai ma mutuwa za ka yi, wani zai hau. Shin mun kafa wasu tunda mu ma mutuwa za mu mun koya musu? Shine babu. Wata mata ta zo wurin Annabi sallama take cewa, "Rasulullah, ina so ka yi min wasu bayanai, ina so in ganka kaza kaza kaza." Ce, "Ku je ki dawo gobe." Ta ce, "Ya Rasulullah, in na dawo gobe ban ganka ba, wa zan gani?" Ta ce, ya ce mata, "Ki ga Abubakar Siddiq." Yanzu nan mai fiƙiyu ya gane kenan, ashe in annabi baya nan akwai wanda zai tsaya yi aikin annabi, ko babu? Kai malam da kake karantawa, in ka sauka ko ba lafiya, akwai wanda zai hau kan wannan kujerar yi karatun irin naka ko fiye da kai. Shine ba ma yi. Ɗan kasuwa su ma suna da wannan a kasuwancinsu. Ka tarbiyyanci yaro don neman yadda Allah, ya iya sana'a, shi ma ya amfani kansa da 'yan uwansa. Ko aka ka don kwafe shi ne kawai. Ko kai mai sana'a wani sai wannan abu ai gado ne, ba mu koya kowa, wallahi sai ya mutu, ya mutu da abin da Allah ya bashi na falla bai koya kowa ba, kai asara. Ana son duk abin da ka iya, yi ƙoƙari ka koya wani, shi ma ya gaje ka akan wannan aikin alkhairi. Sharri ne ba su. To dole fa sai malamai sun dawo. Shi yasa Allah ƙara yarda ga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ɗalibinsa Alƙama in yana karatun Alƙur'ani kai ka ce Abdullahi dan Mas'ud ne ya koyar da shi. Kenan ko baya nan zai ci gaba da wannan aiki. Haka sahabbai suka yi. Duk wanda baya nan idan ɗalibinsa ya zo tsaya yana magana, kai ka ce shi ne. To dole sai mun dawo irin wannan hanya, mu ƙera wanda za su safu sani ake ce musu, sahu na biyun nan. In ba a getta ba za a samu matsala a kowace rayuwa, ba wai sai a malantaka ba. Duk abin da ka sani na ilimi ne, na administration ne, na siyasa ne, na waye, a ɗauko wasu su ma a nuna musu hanya kyakkyawa wanda in ba ku don kuma tafiya za ku yi. Amma mutum ya ce wai shi a yana nan kawai har abada, ba zai tafi ba. Rashin lafiya zai zo, tsifa zai zo, in ma aikin kake ko mai kake yi, ko dai in aikin kake a kore ka, ko ka yi resign da kanka, ko ka bari da kanka, ko mutuwa ta zo ta ɗauke ka, kuma dole a ci gaba, ba za a tsaya da a ce ba za a yi komai saboda ba kai baka nan. Saboda haka ina kira ga malamanmu da kuma masu sana'o'i wanda ba sa irin haka, to su yi ƙoƙari su dinga yi. Akwai abin da ya faru a wani masallaci, abin ya bani takaici. Nan sabon kawo wani masallacin juma'a ne, shi limamin baya yarda ya ba wa na'ibansa su yi sallah shi kadai, kuma gashi Allah ya ba shi lafiya. In ka ga ba yi sallah ba ka to lallai abu ba ya kai ya kawo. Sai rannan kwa tafiya ta kama ta wajibi, ba inda zai yi.
Sai ba wannan na'ibin nasa wanda bai taɓa yin sallar Juma'a ba a wannan masallaci. Al'amari ya rincaɓe, abin takaici, abin kunya. Wannan malami babban malami ne fa, na'ibinsa ya zo ya ga huɗu ba a rubuta, ya hau kan mumbari ya tsaya yana ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, hannu yana haka, ayyuhan nas, ayyuhan nas. Wanda daga can saboda rashin kunyar mutane, kai da Allah malam ka sauka ka ba mu ne, ka bata mana lokaci. Saboda rashin ɗabi'a mai kyau, shi bai san irin tension ɗin da yake kai ba, bai taɓa yi ba. Me ya jawo wannan? Shine rashin sanya shi yayi saboda san rai. Za ka mutu ka bari, kana so ko baka so, aikin Allah ne ba. Haka wani bawan Allah dai Allah sa aka samu wani malami ya hau, wannan bawan Allah abu ya gagara, shi yayi sallar ne ya huɗu nan. Wannan cutar da Islama ne. Kana nan ma kana zaune a matsayinka na liman ka ce wani ya hau yayi sallah, ba matsala wannan. Haka manzon Allah ya koyar da sahabansa. Haka sana'a kake, in baka nan wani zai ci gaba, ba in baka nan ta tsaya ba kenan. Ko yaya wani shi ma ya ci gaba. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu gyara. To ga lokaci ya kwararo, abubuwan kuma da yawa, bari mu samu wurin tsayawa saboda lokaci ya canja. To wannan fitina ce, malami ya yawaita surutu, magana ta yawa, ko ɗalibin ilimi ya zama magana ta fi soyuwa gare fiye da sauraro. To wannan zai jawo mai matsala mai girma. Alhali akwai a cikin sauraro akwai istima, akwai salama, akwai kuɓuta da ƙari wurin ilimi, inda kana sauraron wannan magana, wannan kai na magana. Yace wal mustami'u sharikul mutakallim, shi wanda yake sauraron nan ba yana tarayya da wanda yake magana, ba suna tare ba, yana jin abin da yake faɗa. Wa fil kalami yake cewa tawahun wa tazayyun wa ziyadatu wa nuqsan. Amma a magana fa akwai mutum zai iya kawo na wahami kawai ya jawo wani magana ma da ba ta bai dace ma ya faɗa ba, ko kuma ya yi ƙari ko ya rage. Abin da ya kamata kai ya ƙara sai ga ya yi ƙari, abin da yake buƙata ya rage sai ya rage, saboda ɗan adam ne yana iya kuskure. Yake cewa wa qala aidan, shi da wannan malami Yazid bin Abi Hubayb yake cewa innal mutakallima la yanzura al fitnata. Shi mai magana fa, hadarin magana, kai da kake magana ba kamar kana sauraron fitina ta zo maka, kai da kake magana. Wa innal munsita, amma shi wanda ya tsit ya shiru, la yantazira rahama, shi yana sauraron rahama Allah ne. Domin kai in ba a yi sa'a ba santsi yana iya kwasan ka, kai wata magana da Allah zai fushi da kai, ka kai kana cikin hadari. Lakin liyakun ma'luman, dan adam ya san cewa dai annal kalama fil ilmi wa madrasatihi khairun min as-sumt. Sai dai mu san cewa shi ilimi inda mutum zai faɗa alkhairi ya amfani da mutane, ko da yayi yawa ya ta magana din, amma akan ilimi da kuma kai komo ana mudarasa ana bita ilimin, khairun min as-sumt, ya fi shiru alkhairi. Aiko da ya ba da ilimin da ya shiru ne fa alkhairi, wani ya ba da ilimin min gairi shakki, wannan ba wani kokonto. Fa inna fihi al-ajr wal ganima, akwai lada mai yawa da kuma ganima mai yawa. Wa amma sumt, amma shiru, fa gayatuhu as-salama, shi kawai ƙarshen sa ne zaka samu kuɓuta, ba za a ce kayi laifi ba, ba za ka rubuta maka kayi wata magana mummuna ba, mala'iku su rubuta maka. Allah ya tsare mu. Wa in kana samitu an sharri ma'ajura, duk da cewa kuma shi ma wanda ya yi shiru ya bar faɗan sharri, dan annabi ya gaya mana man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. In ka san ba alkhairi zaka faɗa ba, kai shiru. To shi wanda ya shiru daga barin sharri ma'ajuran, za a bai lada a wurin Allah. Shiru yayi bai faɗi sharri ba, to Allah zai bai lada. Illa annahu al mutakallimi bi khairin an yahdhara min fitnatil qawl, sai dai shi mai magana ya hattara ya taka tsantsan da fitina ta magana. Wa min al-ijab bin nafs, ya nesanci kansa daga alfahari da kansa, yana jijji da kai. Wa kadhalika alaihi alhazar min al-ifrad fil kalam, dan adam ya hattara wurin yawaita magana, bi haythu yahrumu nafsahu, don kada ya haramta kansa min fawaid al-istima' ila al-akharin, ya haramta kansa sauraron wasu bayin Allah. Shi yasa kada ka kai ne kawai kake faɗa, a wani ma ya zo ya kai ma za ka karu, ya zo ya faɗa, akwai alkhairi a ciki. Wal ittila ala ma indahum, kai ma ka tsinkayi abin da yake wani suka fa'idanci da su.
Wal maqsud, ma ne ya ce abin da ake nufi da ƙarshe, annal alima, shi malami, wa ɗalibul ilmi, da mai neman ilimi, alaihi alhazar min kasratul kalam, yayi hattara daga yawan magana, fil mubahat, a cikin abin da yake halal ne ma ai magana akan su, ya nisanci wani abubuwa. Wa akazu nafsihi bi tuli sumt, ya ci gaba da shiru. Haka sahabbai suke, sai in ta kama zai magana. Li'annahu yajma'u al-fikra wa dhihn, domin yin shiru yana tattara maka wato tunaninka, kwakwalwarka za ta dawo. Ka yi shiru kana sauraro, za ga abubuwa suna zuwa maka, saɓanin wanda yake surutu. Li'annahu yajma'u al-fikra wa dhihn, wa kadhalika alayhi alla yaksuru al-kalam, kada mutum ya yawaita magana, hatta fi majalis al-ilm, hatta a majalis irin wannan ilimi, a ce kullum murya ka ake ji. Dan wani kawai yana so ne a dinga ɗaukar shi, ana ɗauka da bidiyo a sa shi yana yawan tambaya, ka ɓata niyyarka. Ko ya kawo wani abu sabo da za a yi dariya a majalisi na ilimi. To hatta irin wannan wurin ba a son yawan magana a wurin neman ilimi, sai abin da zai amfana kawai. Bal yadda a ghairahu, ya bar wani sama shi ma ya takallam kadhalika, shi ma ya magana. Don wani ya riƙe tambaya yana malami shi kadai sai ya tambaya 30 in za a bar shi. Malam akwai wata ma tambaya, malam akwai wata, wani ya daga hannu ba a saurare shi ba, wancan ma ya daga hannu ba a saurare shi ba, shi kadai har a tashi yake magana. Wannan ba ka'ida ba ce neman ilimi, mutum ya yi hatara in yana son Allah ya albarka cikin iliminsa, hatta yastafida ma inda al-akharin, don shi ma ya amfana da abin da yake wurin wasu. Wallahi mu tsaya mu gane, abin da yake wurinka ba shi ke wurina ba. Kila Allah ya maka wata falla da bai mun ba, kila kai tambayar da za ta amfani al'ummar duniya ma gaba ɗaya. To amma kai kadai kake tambayar, ka hana wasu su tambaya. To ba a son wannan a majalisi na ilimi, mutum ya koma yana haka. Allah ka bare mu. Hatta yastafida ma inda al-akharin, har sai ya fa'ida daga wani waninsa tukunna. Abu na ina ga ya kamata mu tsaya nan ko? Al-adab rabi mu kanta na huɗu sai mu tsaya. At-takhallus min al-mukhalafat ash-shar'iyya adh-dhahira wal batina. Kafin ka nemi ilimin shari'a, in dai kana neman ilimi albarka gare ka, to ka nesanci duk abin da yake saba ma shari'ar Allah ne, na ɓoye da na bayyane. Yi ƙoƙari ka nesance su, kada aikata. Fa innal ilma nurun, don shi ilimi haske ne, min Allah ta'ala, daga Allah ta'ala, ya qazifuhu fi qalbi man sha. Allah na jefa ilimin ne a zuciyar wanda ya so, min ibadihi, daga bayansa, daga bayan da yake da su, maza ko mata. Wal asi, kun ga shi mai saban Allah, wal mukhalafat zahira, da sabawa da mutum yake yi a bayyane, wal baɗina, ko kuma a ɓoye. Da ko da rashin kunya ta kai rashin kunya, a gaban ku yana iya zina, yana iya tsirara, yi abin da ya ga dama. Wal batina, ko mutum ya barna a ɓoye, Allah yana ganin shi. Mimma yahjibu zalika nur, abin da yake tare wannan hasken kenan. Saban Allah yana hana ilimi, mutum ya samu ilimi mai albarka. Qala Shafi'i rahimahullah, wasu malamai suke cewa Imam Shafi'i ya ce, ya ce shakautu ila Waki'in su'i hifzi, na kai kuka na zuwa ga Waki, malamin shi ne Waki. Yace na fara samun raunin hadda, wanda Imam Shafi'i, kamar yadda wasu malamai suke cewa, yana tafiya ma kawai ya ji magana mutane ko a kasuwa sai ya haddace magana. In ya ɗauki littafi kawai zai siya, ya duba ya duba, ka bari ya duba zuwa ƙarshe, ba sai ya siya ba, littafin ya zauna a kan shi saboda bala'in hadda, ƙwaƙwalwa. In ya zo sai a hana shi littafin, dan ya duba shi kenan an gama, littafin ya zauna a kan shi. Allah yana jefa ya sanya ilimi ga wanda ya ga dama. Yadda wasu na magana akan wannan baitin, amma wasu kuma sun ce baiti ne wanda yake yayi. Shakautu ila Waki'in su hifzi, yake cewa na kai kukan haddata zuwa ga raunin haddata zuwa ga Waki malamina. Fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai malamin na ya nuna min, ya shirya da ni cewa in bar saban Allah, ya bar me saban Allah. Wa qala, malamin shi yake ce mai Waqi, i'lam bi anna al-ilma nurun, ka sani shi ilimin nan fa haske ne. Wa nurillahi la yuhda li asin, shi hasken Allah ba a ba da shi ga mai saban Allah. Ila kaga wani abu ne na haramun, Allah ya kauda wannan haddata ka manta wasu abubuwa. Ni da wasu na faɗan manganin, wallahu ta'ala, Allahu ta'ala alam, ko ya inganta ko bai inganta ba, amma suna cewa dalilin shine ya taho ya je neman ilimin wurin malamin sa Waki, kawai sai ina gaba sai ga wata mata, sai abin nan ɗinta iska ta ɗaga ƙaurinta, ya ga ƙaurin, shi ne ya samu wannan matsala. Wasu abin da suke cewa kenan in ya inganta. To yanzu kai don Allah ina kake gani?
Ƙauri ba iska ta ɗaga ba kuma da gangan ba, amma da matsalar ta haifa. Ina ga wanda yake ganin wuyan mace da gaggadan bayanta, abubuwa dama gashi nan, tsiraici bai damu mutane ba, a wayoyinsa ma gashi suna gani. Allah Allah ka gafarta masa. Saboda haka zai yi wahala a samu albarka ta ilimi. Mai neman ilimi ne sanci wani yana so ilimin shi ya zauna. Wa qala Sahal bin Abdullah, Sahal bin Abdullah yake cewa haramun ala qalbin an yakiluhu nur an nur wa fi shay'in mimma yakrahu Allah azza wa jal. Wani daga cikin malaman mu, Sahal bin Abdullah, yake cewa haramun ne akan zuciya Allah ya shigar da haske na ilimi a cikinta, alhali wa fihi mimma yakrahu Allah azza wa jalla, cikin zuciyar akwai abin da Allah yake kyama a ciki. Haramun ne hasken ilimi ya shiga ciki. Allah ka tsare mu. Fa yajibu ala kulli alimin wa talibin, ya wajaba kan duk wani ɗalibin ilimi da malami, an yudahhira qalbahu, ya tsarkake zuciyarsa, min al-mukhalafat al-batina, daga abubuwan da yake na ɓoye, kal hasadi, kamar hasada. Mutum ya dinga guri da ma ka rasa abin da ke shi lafiya ne, a'a wani abu ne na ni'ima, wata dabara ce Allah ya baka, wani ilimi ne, shi kawai addu'a yake Allah ya sa ka rasa, shi ya rasa kai ma ka rasa. Shine hasada fa. Wannan shine mukhalafat al-batin, abin da yake na saba ma shari'a amma a ɓoye a cikin zuciya. Wal hiqdi, kaga wani ya da kulli a zuciyarsa. Wal bil, da jin ciwo, ya aka yi wani yake da kaza, ya Allah ya ba wani lafiya, da ma ya mutu, da ma kaza, da ma kaza. Wal gish, da kuma algush, wannan yaudara ce musamman 'yan kasuwa. Wal kibir, da kuma girman kai. Wal ujub, da jijji da kai. Wal ghadab, da fushi, duk wannan ba a buƙatar su ga bawan Allah mumini. Wa shahawa, da sha'awar ta duniya za ta jaka ta kai ka ta halaka da kai, da makamantan irin wa'annan abubuwa. Wa kadhalika yajibu alaihi tathhiri az-zahir, haka nan bayan ya tsarkake abin da yake cikin zuciyarsa, abin da muka ambata, kafin ya fara neman ilimi, to kuma ya wajaba a gare shi ya gyara zahirinsa. Yanzu ya gyara baɗini, ba hasada a cikin zuciyarsa, yana son kowa da alkhairi, yadda Allah ya ba shi fahimta da ilimi, yana addu'a ma Allah ya ba wani sa. Daga ƙarshe da za mu tsaya, min ayi mukhalafatin aw ma'asin kasab, duk wani abin da yake saba ma Allah na bayyane, kaga wani ka zage shi, ka ci mutuncinsa, da rashin rintse gani, kaga mata kai ta kallon su, wa akalil haram, da cin haram, wa gairi zaka, da makamantan irin wayannan abubuwa. To mutum ya nisanta yana neman ilimi, zai samu alkhairin ilimi da yawa. Daga ƙarshe ke cewa fa kullu hadha kisal al mazmuma, duk nan abin da muka ambata ɗabi'u ne munana, mimma tuhram min tahsil ilmi wa barakati, tana haramta bawa ya samu ilimi da albarkar ilimin. Yace wa ɗalibul ilmi huwa ahaqqun nas, shi ɗalibin ilimi shi fi cancanta bi tahdhibin wa tanqiyati zahirihi, shi fi cancanta ya zama cikin tsafta na ɗabi'u na ƙwarai, ya tsarkake kuma zahirinsa, wa batinihi, da kuma abin da yake cikinsa. Kada ya zama a waje ma bai ɗabi'a mai kyau, a ciki ma ba ɗabi'a mai kyau. Wal bu'du an kulli ma'asi, ɗalibin ilimi ya ƙoƙari ya nisanci dukkan saban Allah, wal mukhalifatu zahira wal batina, da abubuwan da yake saba ma Allah ne a bayyane da ɓoye, duka ka bari. To in Allah ya yarda zaka samu ilimi, Allah zai albarka cikin wannan ilimin naka. Za mu tsaya ladabi na biyar, in zama na gaba ya zo sai mu karasa. Sai a yi haƙuri ba, akwai abubuwa da yawa, saboda wannan zama wajen kusan na huɗu kenan akan wannan babi. Za mu tashi na biyar, shine at-taqallul min tikaz al-ashab. Mai neman ilimi dai kafin ya fara neman ilimi ya rage yawan abokai, kuma ma in zai samu din ma ya yi zaɓi wanda suke da naci, su ma ilimin suke so. Amma in ba haka ba za ka wahala. Ya zo ya ɗauke ka, za ka je makaranta, ba za ka je ba. Daga nan ya koya maka abubuwa munana. Shi yasa ɗalibin ilimi zai nemi ɗalibi ɗan uwansa ya zama shine abokinsa. In yi haka za a samu cin nasara. Allah ya tsare mu. Sai matsaya nan kuma ba wani abin nan. Na'am malam.
To malam, wajen maganar fushi ɗin nan, to shin ya kan fushi na ɗabi'a?
Na'am.
Dan za ka ji akwai wasu abokan cikin manyan magabata ne ɗabi'arsa yana da zafi kuma cikin magabata.
Haka.
To kamar irin wannan.
Ba abin da ake so ba ne, ko da an same shi a magabata. Ai manzon Allah ya faɗa, la taghdab, ya maimaita har sau uku. Da mi wannan fishin abin da ya ja maka ba ƙarin bala'i ja maka ba, sai ka zo ƙarshen ka ɓata aikin ka ma gaba ɗaya. Ya yi fishi, daga nan ma kila ya bar karantarwa, ya yi fishi ya koyi ɗaliban. Saboda kai mai neman ilimi, Abin da yasa ake cewa kada ka fishi, kai ne nema misali, shi wancan malami ne ai, kai da kake nema malami yana da faɗa, kila zai ma faɗa, dan mutum ne wanda Allah ya yi shi haka, shi kuma ba ya za ka canja shi. Kai ka yi haƙuri, ka nemi wannan albarka, ka nemi ilimin, ko da zai ci mutuncinka, ya yi ma kaza, ya yi ma kaza. In ka je jami'a za ka irin wani abin da yawa. Wallahi malam, wani zai kira ka ma ya ce ba wanda yake ki a jami'a irin ka, baya son ka. Wallahi ne akwai malamin da ya gaya mu haka cikin jama'a kuma, saboda muna kiran shi ya zo ya darasi, ya ce in bai zo ba kira shi. Na je in kira shi, ya ce ya Ustaz, kai yanzu wallahi ni a wurin nan jami'a ba wanda nake ki irin ka. Ya ce Allah ya taimaki malam. Ya ce tashi ka bani wuri. Na koma aji, na ce daga yau dama ni ne monitor aji ne, daga yau na ajiye, a samu wani gaskiya don kada a zo a samu matsala. Bayan an yi jaraba ya tambaye ni meye nawa ka ci a jaraba, ce wallahi ban sani ba doctor. Ya zage ni. Kuma gashi a darasin nashi na samu A1, amma bai sani ba. Shi ya ce kawai ya ji a zuciyar shi baya so na. Duk wannan abin da ake yi a nan wurin wallahi shi bai buƙata ta, ko bayan da zai zage ni, amma zan yi haƙuri in ji abin da zai faɗa na ilimi. Kuma tunda na san ma kaza ne, dole kwanta shi ya karatu da gaske, dan ka samu Allah kuma sai ka ƙara maimaita wannan takarda. Saboda haka irin wannan ake magana. Za ka samu malamin ka mai fishi ne, kila ya ma zage ka, ya ci mutuncinka. Shi ba abin da ya karanta yake amfani da shi ba, amma kuma ga ilimin Allah ya bai. To za ka bar shi ya tafi da ilimin shi ne? A'a, kwasa sai ka ƙyale da kayan shi, ka yi haƙuri, sai ka daure fa. A kowane za ga an mishi din. Wannan malamin wallahi a wannan wuri hatta ɗalibai duka yake. Ana cikin darasi da yake Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, yana cikin bayani kawai zai tsaya ce a it ma qultu, ka maimaita abin da faɗa. In ba ka maimaita ba ya ce tabballak, irin zagin irin Abu Lahab zai maka, tabballak, ya zazzage ka, ya ci mutuncinka. To amma kuma kai abin da ya kawo kenan, ka yi haƙuri, gashi an gama an tafi. Muna fata Allah ya gafarta musu zunubansu, kurakuran da suke Allah ya yafe musu. To da haka dole kai ɗalibin ilimi ka yi haƙuri. Malamai kowa da yadda Allah ya halicce shi, wani kuma yana da sauƙi, sauƙin nashi ma ya wuce inna naha. Wani ɗalibai masu ke abin da suka dama, gwamnati ya taho da littafi ya ce malam ga littafi na kawo, gobe yake so mu fara karatu. Shi malam bai duba littafi ba komai ba komai. Wannan ba daidai ba ne. Shi ya kamata ya ga me ya kamata ya karanta, sai ya zo da Bukhari, bai taɓa yin wani littafi ba na hadisi, sai ya ɗauko sai da Bukhari a koya mishi, ko malamin ya yarda. Haka ake a zaurika yanzu, ba kamar da ba. Kai baka isa ba wallahi. Shi zai gaya ma ga abin da za ka yi, kuma ya tsaya inda ya kamata a tsaya, ba kai za ka ce a ci gaba ba. Allah gafarta mana kurakuran mu, Allah ba mu haƙuri da malaman mu. In aka yi haƙurin kuma za a samu nasara. Amma aka ce za a biye kai ma ka mai da martani, sai ga abu ya Allah ce. Kamar yadda wasu ɗaliban suke yanzu, ya zo ya zagi malamin shi, ya koya mai ahalari da ƙawa'idi da kaza da kaza, yanzu shi ma yana ganin yayi nisa, bari ya zage shi, ai dama ya ci mutuncin shi a kaza a kaza a kaza, yanzu bari ya mai da martani. Wannan Allah ba zai albarka cikin ilimin ka ba. Allah ka tsare mu. Shi yasa yake da kyau mu karanta wani abubuwan, suna da kyau. Allah ya fi mana gaba ɗaya kurakuran mu, Allah ka mana. Malam Abdullahi da yana ga sai darasin mu na gaban Allah da zai Allah sa mun kai ƙarshe sai mu abin nan. Allah ka yafe mana kurakuran mu.
Ibrahim ya kai maman shi Masar asibiti ko?
To
Dan gidan Bala Kankan Ibrahim ya tafi da maman shi Egypt.
Ibrahim, na'am, to Allah ba ta lafiya. Yake cewa Ibrahim na gidan Alhaji Bala ya kai mahaifiyarsa asibiti, muna fata Allah ya ba da nasara. Shi maliman da yake can wurin an samu an dai alhamdulillah an sallame shi asibiti, muna fata Allah ta'ala ya bashi lafiya, ya ƙara mai lafiya. Da sauran yan uwa suke nan, malamanmu da yawa ga su nan a kwance, ba su da iyaka da yawa, ba mu iya ambatan su gaba ɗaya. Muna fata Allah ya san su. Alaran ma shi ma yana fama, kun ga sallolin ma na kamsu lawat ma bai yiwuwa yanzu. Muna fata Allah ka bashi lafiya, Allah ka tausaya masa, Allah ta'ala ƙara mai afuwa. Da sauran malaman da ba lafiya Allah ba su lafiya. Mu ma da muke zuwa nan akwai marasa lafiya cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Wannan ƙasa Allah ta'ala ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafita, Allah ka taimake mu taimakonka. Ya Allah, ba mu da wata dabara, ba mu da wani wayo, Ba mu da wani ƙarfi sai zuwa gare ka ya Allah. Allah ka mana mafita a wannan ƙasa. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ta'ala ka biya bukatun mu gaba ɗaya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma taqabbal du'ana wa la turuddna min al-kha'ibin wa la hawla lana wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal du'ana wa la turuddna min al-kha'ibin. Allahumma taqabbal du'ana wa la turuddna min al-kha'ibin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma zidna ilman nafi'a. Allahumma zidna ilman nafi'a. Allahumma zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.